Ke shiga gidan ma'aurata yake jiyo matsalolin da suke faruwa a gidan kuma ake magance su, inda Malama Fatima Tasallah Nabulisi Baƙo MFR ita ce wacce take yin sharhi akan abubuwan da suke faruwa a gidan ma'aurata domin a bi wasu hanyoyi domin a magance. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau ma muna tare da malama kuma za ta yi sallama a gare ku. Malama, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malama, a makonni biyun da suka gabata mun tattauna akan mace mai saurin fushi da kuma namiji mai saurin fushi. Yau kuma insha Allahu za mu tattauna akan su wane ne dangin miji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. Yan uwa masu kallama cikin wannan gidan TV na mai farin jini mai albarka, mune muku sallama kamar inda muka yi a farko, maimaita assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. To Malama Khadija, kin tambaya akan su wane ne dangin miji.
Su wane ne dangin miji?
To dangin miji sun haɗa da me? Tun daga kan 'yan uwansa na gurin uwa da 'yan uwansa na gurin uba, su ne ƙannen mahaifinsa, yayyen mahaifinsa, 'ya'yan ƴan uwan mahaifin, 'ya'yan ƙanin mahaifinsa, 'ya'yan wan mahaifinsa, ƙanwar mahaifinsa, 'ya'yanta, yan mahaifinsa da 'ya'yanta. Ɓangaren mahaifiya, 'yan uwan mahaifiyarsa da 'ya'yanta, 'yan uwan wannan, 'yan uwan 'ya'yan ƙanwarta da 'ya'yan wanta da 'ya'yansu. Sannan kuma a dacin gida, 'yan uwansa na dangin miji wanda suke shaƙiƙai na kusa da shi, akwai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da wanda suke uba ɗaya. Sannan kuma 'ya'yansu sun fi kowanne ƙarfi a cikin haka, wanda su ne dangin miji.
Na'am. Na'am.
Idan dangi ya haɗa, sai a ce ta auri ɗan dangi, gidan rankanta kafi gida gidan albarka.
Na'am. Na'am.
Su ne waɗanda ake ambata dangin miji.
Na'am.
To.
To malama, za ki ga cewa a wannan lokaci yawanci idan aka yi aure, idan mace tana da dangin miji da dama, wasu suna matsa mata, musamman ma idan mijin nata yana yi mata abin da ya dace, sai su ce ya tare a komai shi yake mata, daga ita sai 'yan uwansa.
To wannan magana tana da harshe biyu.
Na'am.
Tana harshen damo kenan. Na farko, akwai inda i dace mace idan mijinta ya yi mata abubuwa, to i zama tana suturtawa tsakaninta da shi da Allah. Akwai kuma inda ya kamata ta bayyana domin fitar da shi da kuma jin daɗi.
Na'am. Na'am.
Ma'ana an ce fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis.
Tabbas.
Ni'imar da Allah ya yi ma ka zantar da ita. Kuma idan Allah ya yi maka ni'ima, a ga gurbinta a tare da kai.
Na'am.
Wannan ke ɓangare biyu kenan.
Na'am.
Ɓangaren farko, idan miji ya mata abu wanda ya kama na alkhairi, wani namijin sai ta fuskanci wane ne shi. Idan mai so a bayyana ne, to alhamdulillah, duk namijin da kika ga yana so a bayyana alkhairi, to ya cika mutumin kirki.
Na'am.
Bayanin zai zo nan gaba, ba yanzu ba. A bi ni bashin shi, zan zo kan wannan, ki riƙe ki yi mintuninsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Namijin da kika ga cewar baya so a bayyana alkhairi in yi, akwai matsala shi ma tafe. Mai bayyana, mai so a bayyana da wanda ba so a bayyana, kin ga ko ba biyu kenan.
Tabbas.
Namijin da yake so mace ta fuskanta mai son a bayyana ne shine wanda yake so in yi abu a gurbin ni'imar Allah da kuma godiya. Ba zai zama ya yi miki kaya ba ko ya ajiye abinci ki dinga ɗan zuba kaɗan, mutane su tafi da yunwa a gidansa. Namiji mutumin kirki ba fa zai so wannan ba.
Na'am. Gaskiya.
Ko kuma in ya miki kaya kin sa tsumma don ya sanar a ce miki, shi ma wannan kin yi kuskure a nan. Ana so idan aka ga aka samu gurbin ni'ima a ganta, an ga kuma abin da ni'ima ka zantar da shi, ma'ana miji ya kyautata ya miki alheri, dan kin ce alhamdulillah yayi, to wannan abu ba abu ne na ƙyama da ƙi ba.
Na'am.
Amma idan aka fuskanta, ajiya ta ne zan ɗauko, idan aka fuskanci mijin nan ba mai kirki ba ne, ba mai kyautatawa ba ne, annani ne ko in ce annan mai son kansa ne, to yana jawo matarsa musifa da gaba da samun matsala a gida.
Na'am. Gaskiya.
Waɗannan kuma gabobin suna haifuwa ne matuƙar kana da arziki, ba za ka kyauta ‘yan uwanka wanda kafin ka san matar nan ‘yan uwanka sani da ‘ya'yansu.
Ƙwarai.
Dan haka kamata idan Allah ya sare maka gurbin matarka da ƴan uwanta daban, gurbin ƴan uwanka da iyayenka daban, kowanne baya hawa hurumin wani. Ba za ta yi ɗagawa ‘yar uwar matarka ba ko matarka da cewar sun fi ‘yan uwanka. Matuƙar ta same kana da tsari, kana da tsari.
Na'am.
Abinda nake jan kunnen yaran nan matasa kenan.
Na'am.
Har abada ba a ɗauko rigimar gida ko ta yunwa zuwa faɗa mace. Haka na nake jan kunnen matan, ba a ɗauko rigimar gida ko ta yunwa gaya miji.
Ƙwarai.
Miji da mace wata ajiya ce ta Allah da ya mai ɗauruwa. Sai ma an gina auren akan tsoron Allah, an gina auren akan soyayya, an gina auren akan kyautatawa.
Na'am.
To insha Allahu rabbi wannan auren za ki ga an yi shi ba mai tsanarsu ba mai tsangwama su, sai dai shaidanu.
Ƙwarai.
Dan shi shaidan kullum aduwwun mubin, shi mai bayyana ƙiyayyarsa ne.
Tabbas.
To akwai shaidanin insu wa shaidanin jinni.
Mm.
Idan an samu shaidanin mutane su ne suke zagin sa, su dinga wuce ta masa magani yau dan Allah dan annabi ya za a ce ku bai so ta ba. Ya ɗauko abin da bai saba ba. Da a gida a ɗan gefe yake kwana, dan kwana abincin sa ɗauko wani wacce ma sa nan murfin ba daidai ba, nan ku an zo zai tadda lafiyayyar shimfiɗa lintsime miya an ajiye masa, ga girki da daɗa, ga mata abin da ake ce masa kul kala haramun aka ce duk an baka.
Mm. Na'am.
Dan Allah fa ai masa adalci. Ta ya ba ka zai kasa gane za ga cewa ya haɗa ta da wasu.
Gaskiya.
Sai matsayin iyaye daban suke, amma ke yar uwa in ta riƙe martaba kina suke aiwa ba za ki taɓa haɗa kanki da matarsa ba.
Tabbas.
Wani mu sani da kyau, mun ce wai sai mijinmu ya haɗa mu da mu da ɗan uwan mu ya haɗa mu da matarsa, dai mun yi yaudare kanmu. Domin ke ma aiki da so, kuma duk mumini na so dan uwansa mumini abin da yake so kansa, ko ba haka ba ne? Dan haka kin wannan ko shiga ta wannan fitina ja da Allah ne, ja da Allah ne, rigima da Allah ce.
Gaskiya.
Domin Allah ne halatta masa wani abu wanda ba a halatta masa matar nan ba sai da kalmar Allah. Ko zo ya tadda wata shimfiɗa da a saba katifa ce agwagwaye ko ɗan tabarma ko ɗan waye ko ɗakin umma ne da kwata ce daga ganin umma mun gyara, yau zai hau nasa. Kuma bayan nasan ga wata ajiya da daɗa ajiya kusa, ga ƙamshi, ga jikin da taushi, ga iya masa tsoyoyo, ga maraba, har wata shago miji ke yi aure. Saboda za ta gani abinci ma yan ya ɓata rai, an sanja masa, an menene, an ɗauke hula ajiye, an mata tausa a kafa, an aka in ma ana ta kunne an masa. Saboda Allah halatta. Ta yaya za ki ɗauko kanki dan tsabar san zuciya ki haɗa kanki da matarsa? Wannan kuskure ne. Shi ne magana ce ko ajiyayya magana ce doguwa, sai mai littafi guda akan ta wannan malama.
Gaskiya. To malama, baya ga wannan batu da kika tattauna a kansa, za ki ga cewa ita wata uwar mijin ita ma ita take ƙara
Hassasa abin da 'ya'yanta ba.
hassasa abubuwa. Tabbas.
To wannan ai alamar rashin imani ne mu iyaye muke nunawa. Domin kullum Allah Allah muke muna da yaya. Yanzu misali, so nake ga Batula a gidan hutu da jin daɗi, so nake ga Aisha a gidan hutu da jin daɗi, so nake ga Hassana, in ga Usaina, in ga Mufida, in ga wannan uwata Ummu Salama.
Na'am. Na'am. Na'am.
To dan Allah ne kuma an kawo min Mariya, an kawo min Safiya, an kawo min wannan Maryam Hidaya, an kawo min Fatima.
Na'am. Na'am.
Dan Allah dan Annabi sai kuma na nuna hasada ni abin so abin ni ina so a gyara yana ji daɗi. Wannan kuskure ne, ba na mumini ba ne.
Gaskiya.
Inda ƴaƴana suka ji daɗin nan, haka zan addu'a su ma wa'yancan in so in wa ƴaƴana in famfa su su gyara su. Wannan uwar miji mai hankali, mai tarbiyya, mai ilimi kuma mumina ba ta shiga cikin rigimar ɗanta da matarsa, wallahi sai dai ba ta da imani.
Gaskiya. Na'am.
In ba mumina ba ce za ce ma an ce ai za ga ma an ce ai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi.
Da ake.
Mai imani iman ɗin ku bai ba sai so kansa abin da yake so. Inda nake so gani akan wa'annan yaran da na kirgo, to haka nake so ga su ba kan wa'anda aka fara auro min daga an musu.
Ƙwarai.
Wannan shine cikakken imani in mutum zai kwatanta a kansa. Amma da yawa muna idan mu sai ya rufe me ya kai mata, me zaka bata. Amma mu da an kawo namu, in za a ɗauko mana abbatuwa gaba ɗaya ko wannan wuri a ce za a yi siriki ya kawo buɗa ki aka ai wane gidan wane ka a wanne ka, amma ita in ɗanta zai kai bala'i tashin hankali ya zo.
Na'am.
Dan Allah ta yaya za a samu zaman lafiya?
Ƙwarai da gaske.
Ba ya za a samu raini. Amma matuƙar sirika ta riƙe kanta, kin san kanki zama ta baki, dole sirika ki ta girma domin ta sa inda take alema ɗanki take ta ibne tana ƙarƙashin ɗanki ne, dole ta ba da girma, dole san darajar wannan.
Gaskiya.
An gane ko? Ba yanzu a samu sirika ta taka sirika sai dai inda mace yar gidan rashin tarbiyya ce, yar kangarariya ce, har ta domin ta san sirikarta ita ce aljannar mijinta.
Na'am. Ƙwarai. Tabbas.
Ita kuma ta wace wata aljannar ɗanta.
Saboda haka ita aljanna tana ƙarshen ɗanta, ita matarsa, ita kuma a wannan ita uwar mijin nan ita ce aljanna ɗanta. To da ya za mu kulle musu aljanna? Ita in ta ɓata, ita in ta ɓata uwar mijin ta yi fici da shi, an kulle aljanna, shi wai fushi ita an kulle tata. Kin ga kenan an yi ragas, an rasa kowanne. Da haka yana da kyau a wannan tsakanin sirikai su gane rigimar dangin miji tana yin kamari ta ɓata har ta zo kuma ki zo ke kin addabe ta, kin wulaƙanta ta, kuma Allah ya yi mata arzikin baiwa ƴaƴaye, ɗanta ɗanki zo yana da ƙwaiƙwai so kuma kuna so a bashi, ko ba kin gama tozarta uwar, kin ce mallaka ta kice, sai auren ya yiwuwa.
Ƙwarai.
Amma in kika bi lafiya haƙƙin za ta ga macen arziki, ban ce duka mata ba, wallahi ita take sa mijinta kyauta ƴan uwansa, kuma shine ribarta, shine zai zama cewa yarki ma an sha'awa aurenta da haka. Amma kin ɓata, kin hana shi kula da ƴan uwansa, ko kuma wai ke ƴar uwansa kin kama tsanarta da komai, ta yaya za ta ba wa ɗanki ƴarta, ko kuma ta yaya ɗanta zai zo ya aure ki ta yadda? Kun ga samu matsala.
Gaskiya.
Sai mai malama Khadija.
Na to malama, za mu je mu karɓi saƙon talla. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne, inda kuma yau muke tattaunawa akan su wane ne dangin miji tare da Malama Fatima ta Sallah Nabilisi Baƙo MFR. Za mu je mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, kin yi bayani akan uwan miji mai shiga sha'anin gidan ɗanta.
Na'am.
To wata za ki ga cewa malama ita ba ta da wannan ra'ayin, amma kuma 'ya'yanta su suke sa ta, musamman ma mata.
Sai mata mun shige su. To alhamdulillah, barka da dawowa kenan. Ko masu kallon mu, za mu koma kan abin da muke magana. Da yawa babu shakka idan an samu 'ya'yan da ba su samu tarbiyya ba, kuma 'ya'yan suka samu tarbiyya, duk girman su da shekarun suna shakka iyayen nan, ba sa shigo mace hurumin gidansu. Shi yasa duk wani abu tashin su da kansu a gida ba sa sanar da 'ya'yansu. Sanar wannan babbar fitina ce, domin me yasa kowa kishin uwarsa yake. Yau matar wane ta yi min kaza, matar wane ta rage miya, matar wane ta raba kaza, ta kaza, babar ta so ce min kaza, kiya ga aiki, kin ruguza gidanki, lalata gidanki.
Tabbas.
In har ta kama irin wannan, ta maganta da kanta, kar ta sa 'ya'yanta ciki.
Na'am.
Domin sa sa ciki ɓata musu tarbiyya ne, lalata su ne, ba su taɓa fahimta mai rayuwa take ciki ba.
Na'am.
Da haka uwar miji mai irin wannan, ina miki nasiha da ki daina, kina ruguza katangar gidanki, kina ɓata sha'anin gidanki, kina hana gidanki haske, kina hana a yi sha'awa auren zuri'arki, kina sa a ƙyamace su. Domin ƙyamata biyu za a yi. Idan wani ɓangaren in ya fahimci ɓangaren surukarki, zai ƙyamaci 'ya'yanki da 'ya'yansu.
Wani ɓangaren in ya tsani ɓangaren kishi surukar ki zai kyamace ta da 'ya'yanta. Kin ga wa aka rusa gini, kai ka rusa ginin ka. Da haka nake so wani abi ta so tsakanin surika da surika, ja ta yarki ce, amana aka baki.
Na'am.
Da kwafar da ita, arzikin ku take ci, darajar ku take ci, mutuncin ku take ci, a ƙarƙashin lemar ku take, dole ta bi. Wannan shine abin da ta yi fakat za a iya ɗauka akai.
Na'am. To baya ga haka, wasu kuma idan iyayensu mata suna irin wannan, suna ƙoƙari su ga sun magance wannan matsala.
Allahu akbar, haka yake. Dole idan aka samu suna
Idan iyayensu mata su ne masu wannan ɗabi'ar ta shiga sha'anin gidan 'ya'yansu, to su kuma 'ya'yan su ne suke.
yau, to ai an sa to ai an sa ɗan cikin musifa. Da ƴan uwan sun gane bala'in da suke jefa ɗan sun haɗa shi da uwarsa, wallahi ba su sha'awa ba. Idan ya ne yi miki abin naira 10 zai miki naira 2 ko kusa da mai kin raba shi da uwarsa, kin fara za masa hankalin matarsa da iyalinsa.
Na'am.
Matan da fasirinsa ce, wani ƴaƴansa ce, hutunsa ce, jin daɗinsa. Kin haɗa shi da uwarsa, kin sa ta tsani matarsa, ta tsani ɗansa. Ke akwai wani amma da yake nake bani mamaki a gida ki ko an fi son wai jikokin ƴaƴan mata ana tsanan jikokin ƴaƴan maza. Shegu suka kawo su ne kuma ƴan gida a shari'a.
Ƙwarai.
Domin idan gado ita wai to gado a ƙarshe aka rasa, aka zo magada, wani ya mutu ba shi da wannan afuwan, ba magaji, ba a ɗauko ƴaƴan mata su gado sai ƴaƴan ɗa namiji. Allah ne ya ba su. Mu Allah muka fi sani ko shi muka fi sanin ya rayuwar ɗan adam take, shi shirya wannan tsari.
Na'am.
Dan haka yana da kyau kowace ƴa mace ta ɗauko gurgun labarin ki a cikin gidan ki, rabu da ka a cikin gidan ɗan uwan ki, ɓata ma gida. Haka zalika ke kuma ta gida ki san martaba mahaifiyarsa ba shi da kamarta, ƴan uwansa ba shi da kamar su a matsayin su da suke da ƴan uwansa jininsa, a matsayin ke da ke matar zai iya sanja ki ba ya sanja ƴan uwansa ba.
Na'am.
Kowanne yana da ƙadarinsa da gurbinsa.
Na'am.
Masha Allah.
To kuma malama, za ki ga cewa wata ita matar dangin mijin suna ƙoƙari wajen ganin sun kyautata mata, amma ita kuma ba ta ganin tana ƙoƙarin ta munana musu.
Shaiɗaniyar kenan.
Na'am.
Eh, shaiɗaniya kenan. Ta haɗa shi da ƴan uwansa ya ƙi su, ta haɗa shi da mahaifiyarsa, wa iyaz billahi, ya dinga cewa hajiya ko mama ko umma ko momi ba ta da kirki. Ma'ana ko ya faɗa ba, aikin ya nuna. Ko baka ce uwarka ba ta da kirki ba, aikin ka ya nuna. Domin in dai za a ce cika matsalar ta kenan. Subhanallahi. Wala taqul lahumma uffin wala tanharhuma wa qul lahumma qawlan karima. Haka Allah ya ce kada ka ce da iyaye kash, bale har ka ɗauki wani zuga matarka.
Na'am.
Akwai irin waɗannan kinibabbun matan in an kasu ya sun tsinka igiyar gida ta zumunci, sun dara, sun raba, sun wargatsa, sun kawo ƴan uwansu, sai ta ga ƴan uwan wai mata da sai ya kawo a gida ko a ofis ɗinsa ko a kantinsa ko a abu, ƴan dangin sa cikin kakani kai. Wannan kuskure ne babba.
Na'am.
Manyan da suka ga haka su gyara tun gida bai zagwanye ya lalace ba. Gida mai haɗin kai, kaga mutum yana kafkaf da ƴan uwansa, yana son su, iya girmama matarsa, yana girmama iyayensa, yana girmama iyayen matarsa, yana girmama ƴan uwan matarsa, shine mijin aure. Ba a ci ɓangaren ɓangaren da ka buga ka bar ɓangare za a iya samun rauni.
Ƙwarai.
Ita ma matar ta zama amana ta ƙarƙashin ka, iyaye ko haƙƙi ne a kai. Da haka ya kamata a kiyaye da kyau, ba haƙƙin ƴan uwan mata a kanka ko iyayen mata, sai dai haƙƙin matarka, sai kuma takarimi, karamci ka yi shi. Tunda Ubangiji mai maɗaukin sarki na cewa akan wato su kansu mazajen kamar abin da yake akan mata, ma'ana na su girmama mazaje su, to haka su ake akan mazaje. In gani kamar inda aka suka sani cewa akan su matan akwai haƙƙin girmama iyayenka, to su ma akwai, kai ma akwai haƙƙin girmama iyayensu.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am. To malama, sakamakon yanayin lokaci za mu gintse shirin a wannan lokaci. Da wace tsaraba aka zo wa masu kallon mu?
To alhamdulillah, ala kulli halin dai ba ma raba mata da tsabun da za su ji daɗi don gidan aure yayi kyau, a gyara kai.
Na'am. Na'am.
A nan dai na fara hango abu kamar uku ne ko biyar ko shida ne. Na farko na fara ɗora hannu akan skin care, man da yake gyara jikin ƴa mace wanda aka yi shi a gargajiyance.
Na'am. Na'am.
Kin gan shi, idan mace farin ki na natural ɗinki ne, zai goge farin ya fito ido ɗar.
Na'am.
Idan baƙa ce yake ɗan wannan dusu-dusu zai goge yake tas, ƴan ƙurajen jiki ya kau da su, ya kora tsufa, ya kawo kyau ga mata, ya sa miki nishaɗi.
Na'am.
Ko ba wani tsada da muke yin shi. Muna haɗe wannan kwantena ɗin ce gaba ɗaya, muna yin ta cikin sauƙi, ba ta fi 500 500 ba muke yin su. Da haka mace in kika sai kika ajiye kika ɗauka ki lure shi ki gyara, za ki sha mamaki.
Na'am.
Ba ruwanki da bleaching, amma za ki ɗarɗar saboda me? An haɗa su da abubuwan da suke gyara jiki, su kore mace tsufan jiki da kuma munin fuska. Kin san kullum so muke fuska ma za ta shining a gurin ta ƙyalƙyali, miji na gani kina so, da kuma wani sirrin da ke cikin su ba ta an sai masa Bayani ba.
Na'am. Na'am.
Eh, akwai wani sirrin da ke cikinsa, domin akwai ƙara sa farin jini ga ita kanta wacce ta yi amfani da shi wurin mai aurenta ko kuma mijinta take aure.
Na'am.
Sai wannan shine muke ce mishi wato maganin matsalar ingantaccen maganin matsalar mara. Irin sanyin mara ne da yake sa toshewar kafofin jini, ƙin zubar jini da shauransu. To insha Allahu aka na amfani da wannan, mara za ta washe, za a samu a yi tas a cikin sanyin nan zai furfuce ya fita gaba ɗaya, a kai amarya ɗas kuma gidan miji ne a samu zai kore wannan sanyin da yake riƙe mara da yake kawo ciwon mara, komai ya zo daidai, sai abin aure ya tabbata.
Na'am.
Sai wannan ana kiransa mai ingarma da ɗimul, wato mai ingarma. Shi wannan mai ingarman doki wasu za su ce na maza ne, to ba na maza ba ne kaɗai, mazan ma suna sha. Bakwai ake kasa shi, ana shan shi da ruwan ti ko kuma da madara, ruwan shayi Lipton haka da baƙin ruwa, ko kuma a sha shi da madara. Insha Allahu aka sha shi akwai abubuwa da yake yi kimanin wajen guda bakwai yake yi.
Na'am.
Yana sanya wato ni'ima ga 'ya mace, ya sa ni'imar ta dawo, ya kuma ɗauke mata matsalolin abin da yake damunta, gajiya, wanke sanyi da sauransu. Bayanin sadiya sai wanda ya shayi gani sai ga roba ce doguwa kake gan shi kamar kaɗan, ba a shan shi gaba ɗaya, bakwai ake raba shi. Zai dawo miki da abubuwan da ku sani bai da gyara jiki da kuma gyara wurin auratayya.
Na'am.
Sai wannan ana ce ma cukwi, cuku wato haɗin da ake ne da shi a ciki. Akan yi haɗi da shi ne idan aka yi shi da mun yanayi shi ma ɓuɓɓuga jikin mace da kuma gyara ni'imar jikinta da kuma ciko da jikinta na auratayya. Shi ma a so mace ta sha shi robobi ta ga yadda ta ga ni'imar ta bakin sha ɗaya ba a ki ƙara ki ga yadda zai gama jikinki yawwa. To sai wannan mai guduma na sanyi, mai guduma shi wannan mai guduma shi ne na kowane irin sanyi, sanyin rafi, sanyi ne na jiki, mai sa ƙuraje, mai ɗauke sha'awa, mai kawo matsaloli dukkaninsa.
Na'am.
Iya da abin sha kamar nau'i huɗu. Akwai ruwan shayi, akwai ruwan tsamiya da ake jiƙa ta ruwan ɗumi a dinga tsiyaya ana sha kamar shayi, akwai nono ko kunu, amma mafi kyan yinsa ya fi kyau da ruwan tsamiya an haɗa ba ulsa ya fi amfani da shi. Sai kuma wannan da ake kiransa mai martaba. To wannan babban haɗi ne gaskiya.
Na'am.
Ana shansa sosai da ake haɗa shi, yana kawo wato wani haɗi da aka yi shi haɗa-haɗa yana dama a ciki. Shi na da ƴar tsada wannan gaskiya. Shi ma mace in ta sha shi ta shanye wani roba shi ma za ta ba wasu labari a cikinsa. Abubuwansa da yana haɓɓugo da jikinta yake da ƙirjinta da shauransu.
Na'am.
To sai muna iya ƙarashe sai kuma mai marfu'ul arus. Wannan ba kowa ake samu siyan shi ba sai amare. Muna so kafin a kai amarya a ɗan masa a murje jikinta wannan turaren. Ina ɗan maimaita muku in aka yi baki shi aka haɗa sunanki na ke ɓangaren mijinki, kar ki yadda wani ya miki amfani da shi. Na jadda mata kar ki yadda, akwai sirrin da yake ke kaɗai ce sai mijinki zaki amfani, kuma ba a shafa shi a fitar shi waje. Na jaddada akwai fitina bai kamata ba. Ba ma siyo da kowa ba sai matar aure, ko bazawara ba ma siyarwa da shi. Sai macen da za ta yi aure wacce ake so a zauna su ƙaunaci juna a samu. Ana so a shafa shi wata harshe wata ma hafin da ya daɗe mata tana yin amfani da shi, tsuran shi kaɗan ake ɗan sa shi. Kafin a kai amarya ana so da Allah murje amarya da shi, shashafe su ɗan bayan kunnenta da wajen goshinta ɗan jikinta inda miji ne da shaƙa ya ji ƙanshi, insha Allahu rabbi sirrin na cikinsa.
Na'am.
Na ƙarshen su sai wannan ko shine tsibin ban mamaki na mata. Shi haka yake ake a shi kamar zuma yake a haɗe. ‘Ya'yan itatuwa ne suka sha haɗi da abubuwa. Wannan shi kansa kina shi daman ba a gaskiya ba ma a so mace sha shi mijinta baya gari. A buɗe yake ba a so ki sha in mijinki baya gari. Mace mara sha'awa tana shan wannan da kanta za ta yi kanta wajen mai gidanta. Wannan shine sassaka su.
Na'am. To ga masu neman son maganin malama za su iya kiran, ga maza za su iya kiran namba 07035853711 ga maza. Ga mata kuma zalla za su iya kiran 08146278525, ko kuma matan dai za su iya kiran 07066501830. To malama, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To ƴan uwa masu bibiyar ganin mu, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sai kuma karo na gaba.
Na'am. To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, a yau mun tattauna akan Su wane ne dangin miji tare da Malama Fatima ta Sallah Nabilisi Bako MFR. Kuma insha Allahu a mako mai zuwa in Allah ya yarda za ku ji mu a cikin wani sabon shirin. A madadin shugaba kuma.